To, barkanmu dai da yau, 'yan kallo maza da mata, gani ga ciyaman, coach, ciyaman jami'ar dambe na jihar Kano baki ɗaya. To ciyaman, na ga yau ka ɗauko matasa, ko kuma in ce manyan 'yan dambe kudu da Jamus gaba ɗaya, ba wani bambanci, duka ka ɗauko su a wajen ɓangaren dambe. Ko me yake faruwa a ɓangaren training?
Na farko, ba matasa ba ne, ba kuma yara ba ne, ba su ƙanana ba ne. Wannan a Kano an ce jami'ar dambe.
Na'am.
Kuma ba Gurmaɗa ba, ba kudu ba, arewa. Duk wanda ya fito yana da niyyar zai yi. Yana da niyyar zai yana so ya motsa jikinsa. To za mu kama masa.
Gaskiya ne.
Za a yi da shi. Duk wanda da kake ganin, matasan da kake ganin su, ba wai ɗaya ba ne, ba biyu ba, muna tare da ƙanana, muna tare da manya. In dai za ka yi niyya ka kai haƙuri da baccin safen nan ka fito, idan Allah ya da mu ko za mu koya maka wani abu daban wanda baka san da shi ba. To da shi wasa baya yi sai da training.
Gaskiya ne.
Yadda ka kai shahararre, in baka training to zaka samu matsala ne, saboda zaka yi nauyi. Kullun jiki gina shi ake. In ka gina shi to zai zama maka alkhairi, ko dan rayuwar ka ma da jin daɗin ka da walwalarka, shi ma wani abu ne. Kuma baka ganin cewa duk abin da yake damun ka, in dai zaka so da safe, morning training da safe, to zaka ga komai ya sauka.
Gaskiya ne.
Saboda baka da aiki sai wannan sana'a, ya kamata a ce ka mai da sana'ar nan serious.
Gaskiya ne.
Da haka duk wannan dambe da ya zo nan, ko da ƙauye ko a birni ko a daji ko ba kude ko ba are ko Gurmada, in dai ka fito to za mu koya maka abin da baka san da shi ba. Saboda me yasa?
Gaskiya.
Shine ci gaban ka, kuma shine ci gaban mu, kuma shine cewa ci gaban dambe a Najeriya. Ba wai muna yi abu kaɗai ba ne ba, muna yin abubuwa ne da yawa dan dai a inganta wannan sana'ar.
Gaskiya.
Mu mun hana idan mu bacci, to kai ma kuma kace za ka kwanta kai bacci, to kaga ka juya kai kanka. Da haka muna fatan da cewa muna fatan alkhairi ga waɗannan 'yan dambe, ko Gurmaɗa ko menene. Kuma za a gamu da Gurmaɗa, jibi za a gamu da kudawa, gata za a gamu da arewawa. To haka muke, mu nitra ne, kowa namu ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Mu kowanne ya zo za mu, tunda mu ne ya kamata mu koya mutum, ba wani ba ne ya kamata ya koya masa. In an ce jami'a, ai jami'ar da safe ake jami'ar, ba da dare ake jami'ar ba, da safe ake yin jami'ar.
Ok. Ok, ba ma sai a filin dambe ba kenan.
Ai ba filin da ba ne jami'ar.
Na'am.
Ka daure kai a matsayin ka da kake cewa jami'a, kana karantar jami'a, to ya kamata a ce da safe kullum kana fitowa ganga filin training, amma ba ka je ka tabbaci ba sai ƙarfe 9 tukunna ka ce ka fito, ka ce baka koyar darasu ba. To kaga ai ba jami'a ba ne ba. Ba wai a filin dambe ba ne ko an ga yan kallo ko crown ko kuma yan kallo ko ai dambe, a'a, jami'ar da safe take.
Gaskiya ne.
Ka yi hakura da baccin nan ƙarfe 5:30, 6 ka fito a cikin training, ka je ka taso yaran, ka dora su akan daidai, shine.
Gaskiya. Kamar dai yadda jami'an karatun suke fita karatu kowane lokaci ana yin karatu, kaga a haka ta zama jami'a.
To ai dole ne da mun ai shi wasa da ka sani, duk abu ka sani duniya, idan ba koyi shi ba to ba za ka ba, kuma baka practical ɗinsa ba, kullum baka practical ɗinsa, ai za ka zama ko ni yanzu ga na bar da koma gefe na bar harkar dambe, wasu abubuwa za su zo zan manta da su.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Da haka shi kullum ilimi ne masa ake ta yi har ka gama, kullum kana neman ilimi, kuma rayuwarka tana yin daɗi, kana inganta sana'a ka, kana inganta abun nan ɗinka. Da haka jami'a ba wai jami'a gidan dambe ba ne an taru ko kuma an yi dambe ba. Ka fito da safe ka koya wa yaro abin da ba zai gari ba, shi ma kuma babban da yake da ka nuna masa wani darasu daban, kuma ka yi bincike, ka dinga shiga kana yin bincike, in ne kaza ne kaza yaro zai zama wani abu, in ya mutu zan kaza, zan yi kaza, zai zama wani abu.
Na'am.
To ba wani abu ba ne ba. Muna fatan alkhairi ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya da mutanen mu na ƙasashen waje.
Gaskiya ne.
Eh, dan masarauta da ake yi, Ubangiji Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Allah ka ba mai rabo sa'a. Alhamdulillah.
Masha Allah.